Ji a labaran duniyar, hukumomin agaji na ƙasa da ƙasa sun yi gargaɗin cewa watanni 4 da fara rikicin Sudan, lamarin fa na ƙara ƙazanta yayin da ake samun ƙaruwar mutanen da ke tserewa mahallansu. Kana miliyoyin mutane ke gab da fadawa cikin yunwa. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa, shugabannin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa 20 sun ce yara miliyan 14 na buƙatar agajin jin ƙai, yayin da sama da mutane miliyan 4 suka tsere daga gidajensu. Sun yi kira ga ɓangarorin da ke faɗa da juna su kawo ƙarshen faɗan tare da tabbatar da samun damar kai kayan agaji cikin aminci. Ga rahoton Aisha Babangida.
A ranar 15 ga watan Afrilu, yaƙi ya ɓarke tsakanin sojojin Sudan da dakarun karta kwana na RSF, al'amarin da ya jefa ƙasar cikin matsanancin tashin hankali da haifar da barazana ga zaman lafiyar ƙasar. Kakakin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, William Spindler, a wani taron majalisar da aka gudanar a Geneva, ya ce sama da mutane miliyan 4 rikicin ya tilasta wa barin muhallansu. Ya kuma ƙara da cewa dole ne ƙasashen duniya da masu faɗa da juna su fifita buƙatun fararen hula da rikicin ya rutsa da su sama da komai.
UNHCR urgently appeals for more donor support to be
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga masu ba da taimako su ƙara yawan taimakon da suke bayarwa don samun damar taimakawa da kare al'ummar da rikici ya shafa. Muna sake ƙarfafa kira da ba ma'aikatanmu kariya da damar shiga yankuna cikin aminci domin taimakon jama'a masu matsananciyar buƙata da suka haɗa da 'yan gudun hijira da waɗanda suka rasa muhallansu cikin gaggawa ba tare da wani ƙalubale ba.
Can reach all those in desperate need.
Rikicin ya yi tsanani a yankin Darfur da kuma babban birnin ƙasar Khartoum da ke fama da tashe-tashen hankula tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun RSF. Liz Throssell, mai magana da yawun shugaban hukumar ta kare haƙƙin ɗan adam Volker Turk, ta ce ana buƙatar kawo ƙarshen yaƙin a cikin gaggawa.
The High Commissioner is calling on the parties to the
Babban kwamishana Volker Turk yana kira ga ɓangarorin da ke rikici da su gaggauta dakatar da faɗan kuma da su dawo da tattaunawar siyasa. Ya kuma yi kira da su yi biyayya ga dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa ta hanyar ɗaukar duk matakan da suka dace don kare fararen hula da kuma ba da damar isar da agaji cikin aminci da sauƙi. Ya sake kira ga al'ummar duniya da su ƙara matsin lamba na siyasa da tattalin arziki akan ɓangarorin da ke rikici don dakatar da faɗan nan take da kuma ƙara tallafin kuɗin hukumomin ba da agaji.
For humanitarian aid.
Ofishin majalisar ya ce alƙaluma sun nuna cewa kawo yanzu sama da mutane 4,000 ne aka kashe a rikicin, ciki har da ma'aikatan jin ƙai da ma'aikatan lafiya 28 da kuma ƙananan yara 435. Majalisar ta kuma bayyana damuwa ta musamman ga mata da 'yan mata da ake zargin ana yi musu fyaɗe.
Rahoton da Aisha Babangida ta haɗa mana kenan. To daga Sudan inda sojoji ke faɗa da juna akan mulki, sai kuma inda sojojin suka ƙwace mulki. Inda rahotanni daga Jamhuriyar ta Nijar ke cewa shugabannin sojin da suka yi juyin mulki a ƙasar sun yi wa jakadan ƙasar a Ivory Coast ko Cote d'Ivoire kiranye domin ya koma gida. Matakin da yana zuwa ne bayan wata sanarwa da ECOWAS ta fitar da ke jaddada cewa za ta gudanar da taro a ranakun Alhamis da Juma'a a Ghana domin tattauna yiwuwar amfani da ƙarfin tuwo wajen dawo da dimokuraɗiyya. Zubair Ahmad Kasarawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Dakarun sojin da suka gudanar da juyin mulkin sun yi tir da furucin shugaban na Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, wanda aka ambato yana cewa ya kamata matakin amfani da ƙarfin soji da ƙungiyar ECOWAS ke shirin ɗauka ya soma nan take. Ya kuma ce ƙasarsa za ta bayar da gudunmuwar dakarun soji tsakanin 850 zuwa 1,100 tare da Najeriya da Jamhuriyar Benin da su ma suka yi alkawarin tura nasu dakarun zuwa ƙasar ta Nijar. Shugabannin sojin sun bayyana kalaman a matsayin nuna farin cikin sa ga harin da dakarun ECOWAS ke shirin kaiwa Nijar. Sun bayyana fushin su ga abin da suka kira zumuɗin da Alassane Ouattara ke yi na ganin an kai harin rashin hankali wanda ya saba doka akan Nijar. Suna masu cewa gaggawa da shugabannin ƙasashen ECOWAS ke yi wajen ɗaukar matakin sojin wata manuniya ce ga cewa akwai wasu ƙasashen ƙetare da ke amfani da ƙungiyar ta ECOWAS wajen zuguguta wutar rikicin. Sai dai shugabannin sojin ba su fito fili suka bayyana ƙasashen da suke zargi da hannun ba. A makon jiya dai ne ECOWAS ta bayar da umarnin kimtsa dakarunta da kuma tura su zuwa Nijar domin dawo da tsarin demokuraɗiyya a ƙasar, duk da yake ba su yi ƙarin haske akan lokacin da za su ɗauki wannan matakin na amfani da ƙarfin sojin ba. Ko da yake da farko ƙungiyar ta ECOWAS ta nanata ƙudurinta na mayar da hambararren shugaba Bazoum ta hanyar diflomasiyya, sai gashi kuma shugabannin sojin sun fitar da wata sanarwa ranar Lahadi cewa sun tattara dukkan bayanan da suke buƙata domin gurfanar da Muhammad Bazoum a bisa dalilan aikata manyan laifukan cin amanar ƙasa da suka shafi matsaron Nijar zagon ƙasa a sakamakon haɗin baki da ƙasashen waje da suke zargin sa da yi.
Wannan sabon matsayi da suka ɗauka ya nuna an samu bayanai masu cin karo da juna. Ganin wasu fitattun malaman addinin Musulunci daga Najeriya da suka kai ziyara a Nijar domin samar da ƙofar tattaunawa a diflomasiyance, sun bayyana cewa shugabannin sojan sun amince su tattauna da ƙungiyar ta ECOWAS, abin da kuma a yanzu ake ganin sabbin kalaman na iya mayar da hannu agogo baya. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a can jamhuriyar ta Nijar kuwa, 'yan ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ko da yawo mazauna Nijar din ne aka ambato cewa suna fuskantar barazana daga wasu 'yan ƙasar saboda ƙasashen su sun goyi bayan matakan ƙungiyar ta yammacin Afirka ECOWAS. Sai dai 'yan ƙasar, musamman ma matasa, sun musanta yin barazana ga 'yan ƙasashen wajen. Ga rahoton da Cimaila Isufu ta aiko mana daga birnin Yamai.
Jita-jitan da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta na cewa 'yan ƙasashen waje, musamman na ƙasashen yankin ECOWAS ko yawo, da suka amince da matakin da ƙungiyar ta hau na kakabawa Nijar takunkumai da na kai hari 'yan hanyoyin lumana, ba su ba da damar warware matsalar siyasar da ƙasar ta tsinci kanta ciki ba. Tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan jiya na fuskantar barazana daga wasu 'yan ƙasar ta Nijar, abin da ya sa wasu ma suka fara tattara nasu ya nasu, in ji jita-jita, suna barin ƙasar. Na tambayi Bana Ibrahim, ɗaya daga cikin matasan da ke jagorantar matasan ƙasar wajen goyon bayan juyin mulkin, wanda ya ce ba su taɓa yin barazana ga wani ɗan ƙasar ECOWAS ko sai da yawo ba.
Mazamnin ƙasashen ECOWAS da ke ƙasanmu. Yau mutanen nan duk ilahirin su sun ka hito sun ka kawo goyon bayan su ga Nijar lokacin da ECOWAS ta ɗauki niyyar cewa za ta kawo mana hari. To mutanen da sun ka hito sun ka nuna kin a zo a yaƙi Nijar, wane ne ɗan Nijar da ke kai musu hari? Sintirin da muke yi na ƙara ƙasanmu ne, na binciken mutanen da ke da mugun nuhi da suke son shi shigo ko su fita daga ƙasanmu.
Ita ma ƙungiyar matasan nan ta Debu Citoyen, ta bakin shugabanta Ismail Muhammadu, ya jaddada cewa ba su da niyyar farma wani ɗan ƙasar waje, illa kawai mutane na yin hakan ne don 'yan Nijar su fahimci matsala a ƙasashen da suke.
Mun san duka mutanen ƙasashen nan suna goyon bayan Nijar, suna tare da mu. Makirci ne na nasaru, babu wani yau son nai nasaru ne suke son su sa wannan abu saboda a samu matsala. 'Yan Nijar da suke zaune a Najeriya su ma a fara fatattakar su, waɗanda suke zaune a Cote d'Ivoire a fara fatattakar su. Makirci ne na nasaru. Amma yau in ma suna so, babu ɗan Najeriya guda ko ɗan Cote d'Ivoire ko ɗan mai da mu da Najeriya uwanmu guda ubanmu guda. Mi ya raba mu da 'yan Najeriya? Mi ne ya raba mu da 'yan Benin? Mi ya raba mu da 'yan sauran ƙasashen Cote d'Ivoire ko kuwa abu? Uwanmu guda ubanmu guda.
Su ma waɗanda abin ya shafa, musamman ɗalibai da ke rayuwa cikin matasan, a wata sanarwa da ɗaliban Najeriya a Nijar suka fitar, sun ce suna zaune lafiya, ba wata tsangwamar da suke fuskanta.
Mu 'yan Najeriya kawo yanzu dai gaskiya babu wata matsala da mu ko wani muka samu rahoto wani ɗalibi daga wani ɓangare ya shiga. Sai dai idan abin ya ci gaba da haka akwai barazana za a iya shiga matsala, tunda shi yaƙi an san farkonsa ba a san ƙarshensa ba. Amma kawo yanzu muna zaune da 'yan uwanmu 'yan Nijar cikin aminci, cikin mutuntawa kamar yadda aka saba.
Game da batun barin ƙasa da aka ce mutanen sun fara, Bana Ibrahim cewa ba daidan wannan matsalar ba.
Mutanen da ke cewa a 'yan ƙasashen ƙetare suna ɗaukan kayan su suna hita daga Nijar domin babu kwanciyar hankali. Wa'anda ke zantuttukan nan su san da ƙarya ce, babu abin da ke afkuwa a Nijar wanda suke gai a bisa kan shafofin radiyo wanda ke ƙetare.
Daga ƙarshe kuma shugabannin matasan sun kira ga masu gigin shiga cikin taron matasa lokacin da suke gudanar da tarurrukan su suna rera taken goyon baya ga juyin mulki. Wasu kuma su nuna musu akasin hakan. In ji ƙungiyoyin, ba ɗan ƙasar waje ko ɗan Nijar ko wane ne zai ɗanɗana wa aya zaƙin ta. Jamila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To ai mai ɗin da ke jamhuriyar Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 14, haka abin yake a Najeriya. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin za ku je irin wainar da ake toyawa a fagen wasanni, amma yanzu bari mu je Afghanistan tukunna. Yayin da ƙungiyar Taliban ke cika shekaru 2 da sake komawa karagar mulki a ƙasar, ƙungiyar ta ce mamaye birnin Kabul da mayakanta suka yi ya share fagen kafa tsarin musulunci a ƙasar. Sun ce Afghanistan ta kasance wuri mafi aminci a yanzu da sojojin ƙasashen waje suka tafi, don haka ya kamata duniya ta amince da su zuwa yanzu. Aisha Babangida na da ƙarin bayani.
Sabon jami'in kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan ya yi gargaɗin cewa giɓin kuɗaɗen da ake samu zai iya haifar da rushewar tsarin kiwon lafiyar ƙasar da kuma yaɗuwar yunwa. Wannan na zuwa ne yayin da aka gudanar da bukukuwan cika shekaru 2 da gwamnatin Taliban ta yi a kan mulki. Wasu mutane a taron da aka yi a birnin Kabul.